Eder Militao ya aika saƙo ga kocin ƙungiyar Real Madrid Carlo Ancelotti gabanin karawar da za su yi ta gasar zakarun Turai da ƙungiyar Bayern Munich. A ƙarshe dai Militao ya koma taka leda a ƙungiyar ta Real Madrid a wasan da suka doke ƙungiyar Real Sociedad da ci 1 mai ban haushi, kuma ya taka leda a wasan gaba ɗaya. Gabanin wasan da za su fafata a gasar zakarun Turai ta ranar Talata da ƙungiyar Bayern Munich, ɗan wasan na ƙasar Brazil ya ce a shirye yake buga fafatawar, inda ɗan wasan ya bayyana cewa: "Na yi matuƙar farin ciki da dawowa filin wasa bayan watanni 8, kuma na buga wasan a gabaki ɗaya, wato minti 90 kenan, bayan watanni da yawa ban buga wasa ba. Na yi tunanin zan gaji sosai bayan da na yi jinya na tsawon lokaci, amma da taimakon ƙungiyar mun buga wasa mai kyau, kuma na shirya 100% domin fafatawa da ƙungiyar Bayern Munich." To magoya bayan Real Madrid, gare ku, kuna ganin Carlo Ancelotti ya ba ɗan wasa Eder Militao damar fara wasan ko kai ya bashi dama ya ci gaba da ajiye shi a benci har sai ya ƙara samun warwarewa sosai? Mai sauraro, ka duba daga nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Arda Güler ya zura ƙwallonsa ta biyu a ƙungiyar Real Madrid a ragar ƙungiyar Real Sociedad a ranar Juma'a. Kuma wannan shine karon farkon fara wasa a gasar La Liga ga matashin ɗan wasan na ƙasar Turkey. Da ɗan wasan yake magana da manema labarai bayan wasan, Arda Güler ya aika wa Carlo Ancelotti saƙo na musamman inda ya ce: "Ina so in gode wa mai gidana saboda damar da ya bani na buga wasa. Ina cikin kulob mafi kyau a duniya kuma ina matuƙar farin ciki. Ba wai ina aiki ne kawai da jikina ba, a'a, har ma da tunanina, amma zan ci gaba da jiran lokacin da zan samu damar buga wasanni, kuma zan yi haƙuri. Tunanina shine in ci gaba da nuna hazaƙa a wannan ƙungiyar, kuma ina fatan ƙungiyar Real Madrid ce za ta lashe gasar zakarun Turai." A ɓangaren Carlo Ancelotti kuma, kocin ya bayyana cewa Arda Güler zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Santiago Bernabeu a kakar wasa mai zuwa, bayan da aka yi ta riɗi-riɗin cewa ɗan wasan zai bar ƙungiyar zuwa wata ƙungiya a zaman aro. Don haka tare da ɗan ƙaramin haƙuri da azama, tabbas ɗan wasan zai samu ƙarin lokacin wasa, cewar Carlo Ancelotti. Wani rahoto kuma ya bayyana cewa ƙungiyar Barcelona za ta saurari tayin siyar da ɗan wasa Frenkie de Jong a wannan bazarar idan har za ta tara kuɗi don ƙarfafa ƙungiyar, inji jaridar Diario AS. Barcelona ba ta son rasa kowanne daga cikin fitattun 'yan wasan ta dai, amma yanayin matsalar kuɗin da suke fama ke ta ba su matsala, kuma wuce iyakacin kashe kuɗin shekara-shekara na gasar La Liga na iya tilasta musu shiga cikin yanayin da ba sa so. Frenkie de Jong, wanda ya jawo hankalin ƙungiyar Manchester United shekaru 2 da suka wuce, yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da Barcelona ke ganin zai iya kawo babban kuɗi a wannan yanayin idan har ta siyar da shi. Ɗan wasan ɗan ƙasar Holland, wanda ya koma Barcelona daga ƙungiyar Ajax a shekarar 2019, ya ƙi amincewa da damar barin ƙungiyar a baya, yana mai jaddada cewa burinsa shine ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Barcelona. Rahoton ya ci gaba da cewa idan Frenkie de Jong ya sake cewa ba zai bar ƙungiyar ta Barcelona ba, to jaridar AS ta lissafa cewa Ronald Araujo da Raphinha su ne za su kasance a matsayin 'yan wasa biyu da ƙungiyar ta Catalan za ta yi niyyar siyar da su don samun kuɗi. Mai sauraro, ka duba daga nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Ta ɓangaren ƙungiyar Arsenal kuma, ƙungiyar tana gaban ƙungiyar Manchester City da ƙungiyar Manchester United a fafutukar sayan ɗan wasan gaba na ƙungiyar Brighton Hove Albion, wato Kaoru Mitoma, a bazara. Har ila yau Gunners ɗin na sha'awar abokin wasan Mitoma na ƙasar Japan, wato Takefusa Kubo, wanda a halin yanzu yake taka leda ƙungiyar Real Sociedad. Wani ɗan wasan na gasar La Liga da ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Manchester United ke sa ido a kansa shine mai tsaron baya na ƙungiyar Girona, Miguel Gutierrez. Ƙungiyar ta Manchester United kuma ta yi imanin cewa ƙungiyar Everton za ta iya amincewa da tayin aƙalla fam miliyan 60 kan ɗan wasa Jarrad Branthwaite kafin watan Yuni, saboda hakan zai taimaka wajen daidaita littattafansu na lokacin hada-hadar kuɗi na shekara mai zuwa. Mai sauraro, ka duba daga nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Ƙungiyar Crystal Palace ita kuma za ta yi tayin fam miliyan 60 kan ɗan wasa Eberechi Eze da kuma ɗan wasa Michael Olise a wannan bazara, kuma 'yan wasan tsakiyar biyu suna da alaƙa da manyan ƙungiyoyi shida na gasar ta Premier League. Rahotanni kuma sun bayyana cewa ƙungiyar Bayer Leverkusen na zawarcin kaftin ɗin ƙungiyar Real Madrid Nacho Fernandez. A cewar jaridar COPE, Kocin ƙungiyar Bayer Leverkusen Xabi Alonso yana kallon Nacho Fernandez a matsayin wanda zai ƙara taimakawa ƙungiyar tasa. Nacho zai bar Real Madrid a wannan bazarar bayan ya yanke shawarar ƙin sabunta kwantaraginsa da zai ƙare a ƙarshen wannan kakar. Ana danganta mai tsaron bayan da komawa gasar Amurka da kuma gasar Saudi Arabia, amma zakarun Bundesliga na son ƙarfafa ɓangaren su na tsaron gida a kakar wasa mai zuwa. Ana ɗaukar ɗan wasan mai shekaru 34 a matsayin ɗan wasan da ya dace da ƙungiyar. Ƙungiyar ta Bayer Leverkusen ɗin dai kuma ana danganta su da ɗan wasa Rafa Marin, wanda a halin yanzu yake zaman aro a ƙungiyar Alaves daga ƙungiyar Real Madrid. Jaridar Mundo Deportivo ma ba a barta a baya ba, inda ta ruwaito cewa ƙungiyar Paris Saint-Germain na shirin yin hamayya da ƙungiyar Barcelona kan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Manchester City Bernardo Silva a wannan bazarar. An alakanta Bernardo Silva da barin ƙungiyar ta Etihad a kakar wasan da ta wuce, inda ƙungiyar Barcelona ta kasance ƙungiyar da ke son ɗaukar ɗan wasan na ƙasar Portugal ɗin. Sai dai rahotanni sun ce Bernardo Silva ya gaji da jiran kulob ɗin na Catalan, hakan ya sa ya tsawaita zamansa da ƙungiyar City har zuwa shekarar 2026. An kuma sake danganta ɗan wasan mai shekaru 29 da ƙungiyar ta Sipaniya a cikin kakar wasa ta bana, kuma ƙungiyar Barcelona har yanzu tana son ɗaukar tsohon ɗan wasan na ƙungiyar AS Monaco. Rahoton ya nuna cewa Bernardo Silva da kansa yana matuƙar sha'awar taka leda a ƙungiyar Barcelona. Duk da haka, rashin kwanciyar hankali da ake fama da shi a ƙungiyar ta matsalar kuɗi shine dalilin da ya sa har yanzu ba cimma yarjejeniyar ɗaukar Bernardo Silva ba. Mai sauraro, ka duba daga nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, wani rahoton ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Real Sociedad Martin Zubimendi yana jan hankalin ƙungiyoyi, ƙungiyar Barcelona da ƙungiyar Bayern Munich da kuma ƙungiyar Arsenal, amma ɗan wasan ya ce yana farin ciki a ƙungiyar ta Real Sociedad a yanzu. Zubimendi mai shekaru 25 ana ɗaukar sa a matsayin ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasan tsakiya a Turai, kuma kuɗin fansar kwantaraginsa ya kai Euro miliyan 60, amma da alama baya neman ficewa daga ƙungiyar ta Real Sociedad. Ɗan wasan ya ce, "Ina farin ciki a ƙungiyar Real Sociedad kuma gida ne a gare ni," kamar yadda ɗan wasan da ya shaida wa jaridar Marca. Ɗan wasan ya ci gaba da cewa, "Ba zan iya cewa zan kasance a Real Sociedad har ƙarshen rayuwata ba, saboda wataƙila a nan gaba ƙungiyar Real Sociedad ɗin ba za ta so in ci gaba da zama a nan ba. Amma ban damu da jita-jitar da ake yada akan cewa ƙungiyoyi suna nema na ba kuma zan bar ƙungiyar, saboda ina farin ciki a ƙungiyar ta Real Sociedad kuma ina son in ci gaba da zama." Wani rahoton kuma ya bayyana cewa ɗan wasan gefe na ƙungiyar Juventus Federico Chiesa yana jan hankalin ƙungiyar AS Roma da wasu ƙungiyoyi a gasar Saudi Arabia. Chiesa yana da kwantaragi a ƙungiyar ta Juventus wanda zai ƙare a shekarar 2025, kuma ƙungiyar ta Turin ɗin na ƙoƙarin amincewa da sabuwar yarjejeniya kan ɗan wasan mai shekaru 26, kuma za a iya tilasta musu siyar da ɗan wasan na ƙasar Italiya don tabbatar da cewa bai bar ƙungiyar a matsayin wakili na kyauta a shekara mai zuwa ba. Mai sauraro, ka duba daga nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan baya na ƙungiyar Manchester United Raphael Varane zai bar ƙungiyar a matsayin wakili na kyauta a bazara. Varane ya koma ƙungiyar ne a shekarar ta 2021 daga ƙungiyar Real Madrid, amma an ruwaito cewa baya jin daɗin kakar wasa ta bana domin ya fahimci kamar ƙungiyar ta Manchester United na ƙoƙarin fitar da shi daga jerin 'yan wasanta. Ɗan wasan mai shekaru 31 ya buga wasanni 16 kacal a gasar ta Premier League ta bana, inda raunukan da ya samu ne su ne suka takaita wasannin da ɗan wasan na ƙasar Faransa ya kamata ya buga a ƙungiyar ta Old Trafford. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.
Ball will fall for